Makka, Madina, Kudus, muna tare, amma sai a nan za mu rabu. Sai ce, ya Rasulullahi, yau na gane matsayinka ya fi nawa, ci gaba da tafiya. Wa ma minna illa lahu maqamun. Sai manzo Allah ya ce, Jibrilu, yanzu nan za ka jira ni? Ya ce, ka gani yadda na yi hakan nan, ko waige ko motsi ko gaba ko baya ba zan ƙara ba sai ka je ka dawo. Shi kuma misali, Jibrilu na nan, annabi yana can. Sai annabi ya ce, Jibrilu, ya ce na'am, na ji zan tafi, ko kana da sako in gaya ma Allah? Kaga nan akwai karatu. Wanda ya kawo ma annabi sako daga Allah, yau shi ma an ce ya kawo sako. Shi ba yake kawo Qur'ani so 100,000. In kaga annabi na haka, an ce in annabi na sallah sai kaga annabi na haka, to annabi na sha'awan Allah ya turo Jibrilu. Ko kuma in annabi ya kwana biyu bai ga Jibrilu ba, sai ya dinga haka, wato ya ji kewan Jibrilu kenan. To bai haka kuwa so biyu, in dai yayi ya dawo, yayi ya dawo, Jibrilu ko zai zo, domin duk abin da zai damu annabi Allah baya so. Ba sai Jibrilu sai Jibrilu ya ce wa manzon Allah, shi kenan, yau ka rama ga babanka maganan da ya mu. Sai ce, waye babana? Ya ce Ibrahimu. Lokacin da za a sa Annabi Ibrahim a wuta, Allah ya ce, kulla ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ba haka aka yi ba? To wannan wutan da za a sa Jibrilu, ai da za a sa Ibrahimu, sai mala'ika Jibrilu ya zo. Sai ce, ya Jibrilu, a ya ce ya Ibrahimu, ya ce shekara ɗaya ana hura wutan nan, ni na kana da wani taimako da kake so maka? Annabi Ibrahim ya ce, a gurinka? Ya ce ba na so. Sai ya ce, gani da mala'ikan duwatsu, in ka yadda yanzu nan zan sa shi ya ɗauko duwatsu a kashe wutan nan. Ya ce ba na so. Ya ce, gani da mala'ikan iska, zai ɗauki wutan nan a kai shi bayan gari. Annabi Ibrahim ya ce ba na so. Ya ce, gani da mala'ikan ruwa, zai saki ruwa yanzu wannan abin duka ya mutu. Annabi ya ce ba na so. Sai Jibrilu ya ce mashi, an ce kaza ba ka so, an ce kaza ba ka so, an ce kaza ba ka so. Sai mala'ika Jibrilu ya tambaye, sai Annabi Ibrahim ya tambaye Jibrilu ya ce, wai Jibrilu, ka zo ka ce za ka taimake ni, na yarda. Ni na ce maka ina neman taimakonka? Jibrilu ya ce, amma kai masoyina ne. Sai ya ce, Allah ya gaya maka ya manta da ni? Ya ce a'a. Ya ce, to ka bar ni da Ubangiji na kawai. Amma tun da ka zo ka ce za ka taimake ni a matsayina a gurin Allah, in Allah ya yarda a zuri'a na sai wani ya rama mun wannan magana. Yau annabi da ka ce in kawo sako, ka rama maganan kakanka. Annabi dai ya shiga. Jibrilu na jina gani aka sa shamaki. Wasu ka ce aka zo da rafraf, wasu na cewa rafraf mala'ika ne, Jibrilu ma bai taba ganin shi ba. Wasu kuma suka ce rafraf wani gado ne Allah ya zana shi na iko ta ɗauki annabi. Kuma wannan abin mamakin da muke yi, duk maganan nan takalmi na kafan annabi, takalmi na kafan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi, yana shiga ya yanke wannan sango, ya yanke wannan shamaki, ya yanke wannan shamaki. Annabi na zuwa aka je halara. Da aka je halara, annabi ya yi haka, ba halitta, ya yi haka, ba halitta, ya yi haka, ba halitta, ya waiga baya, ba halitta. Sai annabi ya ga a wurin gabas gabas ne, yamma gabas ne, kudu gabas ne, arewa gabas ne. Sunan wurin mustawan kawai. Yasa ake cewa inda ha Sidratul Muntaha. Sai gaban annabi ya faɗi, ba halitta irin shi, ba kowa. Sai annabi ya ji murya, Aka ce, "Kwantar da hankalinka, kar gabanka ya faɗi, ka zo inda ake buƙata, halara." Annabi da ya ji murya ya wai.